Kya buƙatar namiji a rayuwarki. Maza mugaye ne, maza maci amana ne. Ku yi hankali, wannan ya zama threat, ya zama babban ƙalubale wanda mutane ke fuskanta ciki a zamanin yau. Motivational speakers, emotional manipulators, mutanen da suke sarrafa abubuwan da muke ji a cikin zuciyarmu. Ana baka shawara ne a ce kurum kai kowa ya huta. Ki fita gidan auren kawai kowa ya huta. Ki kashe shi gaba ɗaya kowa ya huta. Zance nake yi kan motivation. Akwai motivation, sa'an nan akwai motivation. Ga yadda za ka iya gane wannan abu. Assalamu alaikum ‘yan uwa, ɗan uwanku ne Hambal nake tare da ku a wannan lokaci. Addu'a da fatan alkhairi duk inda kake, ina maka addu'a Allah ya sa kana tare da kariyarsa, Allah ya lulluɓe ka da rahamarsa. Zance nake yi dangane da ƙwarin gwiwa, motivation. Ƙwarin gwiwa na da muhimmanci a cikin rayuwar mutum, sabida idan mutum bai samu ƙwarin gwiwa ba, wani lokacin ba zai taɓa kai labari ba. Daga inda muka soma zuwa inda muke son mu kai, akwai matsaloli da dama, akwai abubuwan da za su sa wani lokacin sai mun samu ƙaryar gwiwa, wani lokacin sai ka gan kurwanmu yayi kasa. Mutanen da muka soma da su, in ba sa hankali ba, sai mu dinga muna gajiya da su. Abu na iya yin wahala har yanda muka soma da himma, abubuwa ne ke iya su shigo gaba, in ya so sai su karya muna gwiwa. Mutane da yawa ne suka soma soyayya tare da juna. A farkon lamarin abubuwan na da daɗi, an soma soyayya da himma, amma kafin a kai inda ake son a kai, wani abu na iya faruwa a tsaka-tsakiya, sai ka ga mutane sun soma suna nisanta da juna. Yanda aka kare ba aka soma ba, abubuwa ne sun zo tsakani suka bari himman mutane ya rage, an samu karyar gwiwa, sun soma gajiya da juna. Abubuwa da yawa ne suke iya faruwa tsakanin inda aka soma da inda ake son a kai. Wani lokacin ba lalle ya zamto fage ne na soyayya ba, wani lokaci yana ya zamtowa fage na tijara, fage na kasuwanci. Abubuwa sun karya maka gwiwa. Wani lokacin mutane ne za su iya karya maka gwiwa, sabida ba lalle ne idan ka soma abin da kake so mutane su bari ka kai labari ba. Dole sai ka hadu da mutane a hanya, mutanen da za su bari ka ji kamar abin da kake yin nan ma ba shi da muhimmanci. Mutane ne za su hadu da kai a tsakiyar hanya, sai ya bari ka ji kamar mutumin da kake tare da shi ma ba shi ya cancance ka ba. Mutane ne za ka hadu da su akan hanya, sai ya bar ka soma shakka mutumin da kake tare da shi ma kamar za ka iya samun wanda ya fi shi. Waɗannan abubuwa duka suna kawo ƙalubale. Abubuwa ne da suke bar mu samu tsanyin gwiwa idan mun soma yin abu mai kyau. Ta haka mutum na buƙatar ƙwarin gwiwa, mutum na buƙatar ana mai zantuttuka ko ana tunasar da shi abubuwa wanda zai dinga ƙarfafa gwiwarsa in ya so ya iya ci gaba da takun da yake yi a rayuwa. Zance nake yi kan motivation. Manzo Allah na buƙatar motivation, kuma Allah shine zai iya ba manzon Allah motivation, sabida Allah shine ya san girman wannan project ɗin da ya ba manzon Allah. Ta haka wani lokaci idan Allah ya ga manzon Allah ya so mu shiga cikin damuwa, an yi mai irin zantuttukan nan da ya tayar ma da hankali, ya bar zuciyan shi ya takura, sai ya ce masa, mun san abubuwan da suke faɗi makan nan yana bar zuciyanka ya takuru, ta haka ka yi haƙuri. Wani lokacin sai Allah ya ce masa, ka yi haƙuri kamar yadda manyan annabawan jiya suka yi haƙuri. Allah na ba manzon Allah motivation, in ya kare sai ya bashi hope. Allah na ba manzon Allah motivation. Motivation na da muhimmanci. Shi yasa manzon mu manzon sira ya ce duk wanda ya san zai yi zance amma zancen shi nan ba alkhairi ciki, ya kama bakin shi kawai ya yi shiru. Amma ga saƙon da nake son kai, akwai motivation, sa'an nan akwai motivation. Ok, ba za ka samu kalma motivation a cikin kamus ɗin Turanci ba, sabida ba Turanci ba ne, na haɗa kalmomi biyu ne. Motivation zance ne wanda ke ba mutum ƙwarin gwiwa, abu ne da zai cece ka, zai fidda kai daga cikin wannan mummunan yanayin ka, ya baka hope, ya baka haƙuri, ya tsanyaya maka zuciya, ya bar ka soma yin tunanin da za ka tsira daga barin wannan matsalar da kake ciki. Motivation. Motivation shine zantuttukan da ake yi don a ribaci abin da kake ji a zuciyanka a wannan lokaci. Zance ne da ake yi ma mutum a lokacin da ya samu kanshi cikin mawuyacin hali. Kuma duk mawuyacin hali yana sa mutum cikin wani yanayi na ji da wani abin da babu daɗi a zuciya. Wani lokacin abin ya faru da mutum sai ya sa mutum ya ji haushi. Akwai abin da ke iya faruwa da mu sai ya sa mu husata, mu yi hushi. Akwai lokacin da muke samun an karya muna zuciya, mu rasa me ke muna daɗi. Waɗannan abubuwar suna bar mutum ya yi vulnerable. Ban sani ba ko ka taɓa ganin mutumin da ya shiga cikin halin da har ya kasa tsayawa da kafafun shi guda biyu, sabida wannan abin da yake ji a zuciyarsa ya bari har jikin shi rawa yake yi. Wannan yanayin idan mutum ya samu kanshi a ciki, idan ba sa hankali ba, mutane da yawa suna iya ɗaukar rayuwarsu, suna iya yin abubuwan da hankali ma baya ɗaukawa. Sai sun kare su yi tunanin kowa ma ya sa su kai. Wannan vulnerable situation yanayi ne da mutum ya samu kanshi cikin rauni sakamakon abin da ya faru da shi. Abin da yake ji cikin zuciyarsa ya bari ya zamto mutum mai rauni. Ya bari yanzu baya tunani, tunanin da yake yi duka ba tunani ne da zai fishe shi ba, sabida ya rasa ina kansa. Nan.
Ake samun motivational speakers. Motivational speakers su ne mutanen da za su zo da sun same ka cikin wannan yanayin. A maimakon su yi maka zancen da zai kwantar maka da hankali, su baka hannu ta hanyar zancen da za su fidda kai cikin wannan yanayin. Me suke yi? Ga abin da suke yi. Suna zuwa ne su ribaci abin da kake ji a zuciyarka. In ya so sai su kara haɓaka abin da kake ji. Idan abin da ya faru da kai hushi ya sa ka, sai su zo su kara yi maka zantuttuka wanda zai kara maka hushi. Kuma abin da za su baka a matsayin mafita ko sai su ce gara ma ka yi kaza in ya so kowa ya huta. Ka samu kanka cikin yanayi na an yi maka ba daidai ba, wanda ya bar zuciyarka ta cika da hushi, ta cika da haushin wani, har ka soma yin tunanin yin wani babban mugunta, sai ka samu mutumin da ya zo ya yi nuna maka cewa muguntan da za ka yi nan daidai ne ka yi shi. A to me yasa mutane da yawa suke ɗaukar rayuwar masoyansu sakamakon kuskuren da masoyansu suka musu? Sun samu mutane ne da suka ba su motivational speech, okay? Su a ganin su an ba su motivation ne, alhalin ba motivation aka ba su ba, motivation aka ba su. An yi musu zance ne aka ribaci abin da suke jin cikin zuciyarsu. Emotional manipulators, mutanen da suke sarrafa abubuwan da muke ji a cikin zuciyarmu. Lokacin da abubuwan da muke ji cikin zuciyarmu suka bar muka zama raunana, ba ma iya tunani daidai, ba ma iya sanin ina damanmu yake daga hagunmu, sabida emotion ɗin ne ya yi mana yawa, ba ma gani daidai. Lokacin mutanen za su zo sai su ribaci abin da muke ji, su kara durmuya mu a cikin duhu. Zan ba mu misali don mu fahimci. Wata ce ta samu kanta a gidan aure, ta auri mijinta, amma sai ba ta yi sa'a ba. Mijin mutum ne da bai san kiman mazakuta ba, bai iya sauke hakkin shi ba, bai kula da ita yadda ya kamata ba, ya ci mutuncinta, ya bari sai da ta sha da kyar sa'annan ta bar wannan gidan auren. Allah ya kuɓutar da ita. Ta fito daga gidan aure tana cike da hushin wannan mutumin. Mijinta ya bari tana jin haushin maza duk gaba ɗaya. Wannan haushin ya saura a cikin zuciyarta, kuma wannan mijin kurum ta sani, ba ta taba sanin wani namiji ba a rayuwa. Amma sakamakon abin da mijinta ya mata kwa ɗaya, ya bari ta hukunta duk sauran maza da wannan abin. Ba ta saya nan ba, sai ta ɗauko kamara sai ta haska. Yanzu ita ce take ba mata zantuttuka na masu wanda zai ba su ƙwarin gwiwa. Wani irin zantuttukan ƙwarin gwiwa za ta dinga ba wannan matan shawarwari su yi shine ku yi hankali da maza, ba a goye namiji, ba a yadda da namiji, ba kya buƙatar namiji a rayuwarki, maza mugaye ne, maza maci amana ne. Zancen da take maka ko za ta kuma kare ta baka misalai da ita rayuwarta waki'i ne, abin da ya faru da ita a rayuwa. Za ta iya baka misali sabida tabbas ya faru da ita, mijinta ya yi mata, ta gani a zahiri, sa'annan ta zo take baki wannan shawarwarin. Ga abin da nake son ki la'akari da shi. Zancen da take miki ba wai zance ne da ta gwada rayuwa ta gan haka ne ko ina. Ta kwatanta shi da ita abin da ya faru da ita ne a rayuwa, wadda ba lalle ne wannan ya zamto waƙi'in rayuwarki ba. Amma haushin wata da hushin wata da wani ya sa mata ya bari ta zamto mai baki motivation. Daga gunta ne yanzu aka zaki soma ɗaukan shawarwari. Abin da nake son jawo hankalinku kai shine ba lallai ne mutum ya zo ya yi maka maganganu mai rasa jiki kuma ya zamto ya faɗi gaskiya wanda zai yi maka amfani a rayuwa ba. Motivational speakers ke. Suna zance ne, wannan zancen daga haushi ya fito, ba a yi establishing ɗin shi akan ilimi ko gwadawa a rayuwa gaba ɗaya ba. Haushi aka sa su suka ji haushi sai su fito suna maka magana. Ga yadda za ka iya gane wannan abin. Idan an yi maka magana an kare, shawarwarin da za a baka, ana baka shawara ne a ce kurum ka yi kowa ya huta. Ki fita gidan auren kawai kowa ya huta. Ki kashe shi gaba ɗaya kowa ya huta. Ai kun san labarin irin matan nan ta kashe shi kurum kowa ya huta? Aba, ba ta huta ba. Masoyanta ba su huta ba. Sa'an nan mutanen ma da aka ɗauke musu ɗa su ma ba su huta ba. Duk wanda zai zo ya yi amfani da abin da kake ji, ya yi amfani da irin yadda aka yi maka ba daidai ba, ya ribaci wannan abin da kake jin ya so ya haɓaka, ya kare, ya kare, ya kai ka ya baro. Ku yi hankali da masu ba da irin wannan motivational speech ɗin. Wannan ya zama threat, ya zama babban ƙalubale wanda mutane ke fuskanta ciki a zamanin yau. Na taɓa samun kaina a cikin wannan yanayi na takura. Kamar yadda mutanen zamani da yawa suke yi, idan an samu kai cikin irin wannan yanayi na takura, sabida mu mutane ne da zamanin nan ba mu magana. Ba mu cika yin magana da mutane ba. Wannan halin mutanen zamani ne. Ba ma magana da mutane. Idan muna cikin damuwa sai ka ga mutum ya yi shiru, ya haɗiyan zuciya muke yi. Ba zamani ne da kowa ke magana ba, sabida kowa na shakkan junansa. Ina shakkan ka, kana shakka na. Ina tsoron ka, kai ma kana tsoro na. Ina tsoron zance na ya je gunka, Kai ma kana tsoron naka zancen ya zo guna. Sabida mun zamto mutanen da ba ma riƙe amanan mutane wurin zance. Ba mu san yadda ake riƙe sirrin mutum ba, ba mu san yadda ake rufa wa juna asiri ba. Wannan ya bari rayuwar ta yi ban tsoro, ya bari ba ma iya yin hira da juna, ya bari ba ma iya tattauna damuwanmu da juna, sabida mun riga mun ba juna tsoro, kowa na shakkan juna. Sakamakon haka ya bari mutane muna tafe a cikin rayuwa na munafunci. Muna rayuwa na munafunci, muna da huska guda biyu wanda muke tafiya da shi. Akwai huskan da ke murmushi wanda muke sawa a sama, sa'an nan akwai huskan da ke hawaye yake kuka a ciki wanda ba mu nuna wa sauran duniya. Da huskoki biyu mutane ke tafe a wannan rayuwar. Mutane ne kana ganin su amma ba su yi kama da abin da ke damun su ba, ba su yi kama da waƙi'insu ba. Kada ka bari Instagram da Facebook da sauransu ya yi deceiving ɗinka. Mutane huskoki biyu ne yawancin mutanen zamani suke tafe da shi. Huskan da suka nuna maka, sa'an nan da huskan da suke bacci da shi. Idan sun bar duniya dare ya yi, sai su fidda huskan samar nan da su je su yi bacci. Mutane ne da ainihin abin da ke tafe da su a rayuwa hushi ne, amma sun nuna maka huska mai murmushi. Huskan ta yi murmushi amma mutumin ya yi hushi. Akwai lokacin da na ɗauka cewa idan mutum ya yi hushi, kana ganin huskan mutum ne ya yi irin abin nan haka, sai na ɗauka haka hushi yake. Amma daga baya sai na zo na gane cewa mutumin da ya fi kowa ban tsoro, wanda hushin shi na iya hallaka mutane, shine mutumin da ya yi hushi yake murmushi. Huskan da ke murmushi amma zuciyar ta yi hushi, wanda shine yawancin mutane ke rayuwa da shi a yau. Mutane na tafe da haushin mutane da hushin mutane. Abu kankani sai ya bari a ɗau wani matakin da sai ka yi mamaki ina wannan abin ya fito. A'a, mutane sun frustrate, mutane suna hushi, abubuwa ne ke damunsu, amma ba su da kowa wanda za su yi zance da shi, ba su magana da kowa. To meye mafita? Mutum zai hau kan TikTok, mutum zai hau Facebook, nan za shi ya nemi shawara. Mutum zai hau kan YouTube, mutum zai hau kan Instagram, nan mutum za shi ya samu shawara. Mun gwammace mu samu shawarwari daga mutanen da ba mu san su ba, sama ga mutanen da muke rayuwa da su. Wannan shine abin da yake da ban tausayi, wanda zamanin nan muka samu kanmu a ciki. Sakamakon haka, an samu mutanen da suke ribatan wannan yanayi na mutane, suke ba su labarai, suke ba su maganganu, a matsayin suna ba su ƙwarin gwiwa, suna ba su motivation, alhalin ba motivation suke ba su ba, suna ribatan su ne. Ana duban yanayinmu sai a ribaci yanayinmu, a bar mu yi abin da za mu yi regretting a rayuwa. Ka yi hankali da mutumin da zai ribaci yanayinka, ya bari ka yi mugun abin da za ka dawo kana da ka sani. Ka yi hankali da mutumin da zai ribaci haushin da kake ji da wani don ya bari ka rabu da masoyinka. Ka yi hankali da mutumin da zai ribaci kuskuren da masoyinka ya yi maka don ya bari ka kara ƙin masoyinka. In ya so ka dawo watan wata rana kana da ka sanin rabuwa da masoyinka. Waɗannan motivational speakers wanda suke ce muku suna baku motivation, yawanci suna iya barin mutane su rasa masoyansu. Suna iya barin mutane su ɗau wani mataki da zai bari su rasa mutanen da ke son su tsakani da Allah, mutanen da ke kula da su. Asali ma, abin da ya sa wannan abin ya zamto babban ƙalubale a wannan zamani shine ana samun mutanen da suna sauraron waɗannan motivation har su iya ɗaukar rayuwarsu. Ba ma nan ba, suna iya ɗaukar rayuwar wasu mutanen sakamakon abubuwan da suke ji. Kada ka ɗauka ba abu mai faruwa ba ne. Wannan emotional manipulation, sarrafa abubuwan da mutane ke ji a zuciya, mutanen da suke iya amfani da shi sosai su ne ashiraran mutane na cikin siyasa. Waɗanda suke yin amfani da yanda mutanen gari ke ji a zuciya, sai su yi amfani da haushin da mutane ke ji don su samu zaɓe, su cusa da mutane kiyayyen wasu mutane, sai su hasa wata wuta, su hasa wata rigima tsakanin mutane. Ba za su ba ku haƙuri ba, sai su ribaci haushin da kuke ji na mutane, sai su kawo babban matsala a gari. Waɗannan 'yan siyasa, mugayen 'yan siyasa suna amfani da wannan, su yi manipulating ɗin emotion ku, ba don komai ba don su ƙara bari ku ki wasu mutanen don su su ribaci abin da suke son su samu. Wannan motivational speakers kenan. Ga shawarwarin da nake son bayi. Na farko, idan lalle mutum motivation zai baka, zai baka ƙwarin gwiwa ne. Ka'ida ta farko, kada ya zamto ya ribaci abin da kake ji a cikin zuciyarka. Na biyu, kada ya zamto ya ƙara maka kiyayya, ya ƙara Tada maka zuciya akan abin da kake ji a cikin zuciyarka already. Na uku, ya zamto ya bar ka ji sanyin zuciya, ya baka haƙuri. Ni da na soma yin nazari a cikin yadda mutane ke magana, na soma yin nazari a cikin yadda mutane ke ba da shawarwari, sai na zo na gane cewa ba kowane mutumin da zai yi magana mai ɗaukan hankali ne ya zamto yana maganan hankali ba. Wani lokacin ya yi magana yana ɗaukan hankali, amma bai yi daidai da yanayina ba. Akwai abin da ya kamata mutum ya yi nazari, wanda ni na yi nazari a kai shine ba kowace ka'ida ake iya amfani da ita ba a cikin kowane yanki na rayuwa. Akwai ka'idan da za ka yi amfani da ita a fagen yaki, ba lalle ne ta yi maka amfani a gidan aure ba. Akwai ka'idan da za ka yi amfani da ita a kasuwanci, ba lalle ne ta yi amfani tsakanin kai da abokinka ba. Ka'ida da shawarwari akwai inda suke amfani. Mutum zai iya samun babban matsala idan ya soma ɗaukan shawarwarin da ake amfani da su fagen yaki, ya yi amfani da su a zamantakewan shi na aure, sabida ka'idodin sun bambanta. Ka'idar fagen yaki ba lalle ne ta yi aiki a gidan aure ba. Ta haka idan mutum ya baka shawara, mutum ya baka motivation, mutum ya baka ƙwarin gwiwa, ya saura gare ka, ka yi amfani da initials ɗinka, ka yi tunani, shin wannan abin da ya faɗi min, duk da dai cewa da kanshin gaskiya, amma shin ya dace? A ina zan iya yin amfani da wannan? A ina ne ba zan iya yin amfani da wannan ba? Sabida mutane da yawa ne suka ɗau shawarwarin da aka yi amfani da su fagen yaki a gidajensu na aure suka rasa masoyansu. Lalle ya kamata mutum ya yi nazari wannan ka'idar a ina za ta yi amfani. Sabida confusion ya yi yawa a cikin zamanin da mutane suna neman abubuwan da za su ji don su yi aiki da shi.